Assalamu alaikum. Sunana Nasu Umar Ado. Shin ko kun san cewar akwai abinciccikan da za ku yi amfani da su musamman ga yaranku wanda suke shekara 5 zuwa ƙasa, wanda za su taimaka musu sosai da sosai a rayuwarsu? Wannan abinciccika suna da dama sosai sosai, sannan kuma yawancin duka kowanne varieties na class of food akwai shi a ciki. Kamo daga carbohydrate, vitamin, protein, fat and oils da kuma vegetables. Duka wannan abubuwa ne wanda za su taimaka wajen gina jiki kuma da lafiyar yaranku 'yan ƙasa da shekara 5. Akwai abinciccika da dama, misali protein. Protein yana taka rawar gani sosai da sosai, misali kamo daga yanayin ƙoƙarin yaro a makaranta da sauransu. Yawanci abinci yana taimakawa sosai da sosai. So akwai abin da ake cewa omega 3 fatty acid, wanda yana taimakawa wajen development na wannan na intelligence ko in ce IQ sosai da sosai. Sannan akwai irin su protein ɗin da ya yana taimakawa wajen gina jiki. Za ki ga wasu suna ta complain cewa yaron su suna ta bashi abinci amma tsimburewa yake yi ko da yaushe. So ya danganta, maybe sun ɗauki class of food guda ɗaya ne suna ta bawa yaron su abinci, maybe sun ɗauki carbohydrate wanda ya fi yawa a cikin abinci. Yana da amfani matuƙa sosai, to amma kuma yana da kyau a dinga sirka abinciccika kala-kala a cikin abinci. Za ka ga wani misali a cikin iyali, za ka ga irin baba ya siyo abinci, ya siyo kamar nama misali, za a ce ya siyo ya kawo gida. To sai ka ga an ɗebi kaɗan an ba wa yara an raba musu, koya ne sun haƙura, shi kuma an tara mai da yawa wanda yaransa sun fi buƙata a kan shi. To ina kira ga iyaye mata, misali ba a ce kakka ba mai gidanka abin da yake so ba ko kakka mai, amma dai yaranka yana da matuƙar muhimmanci ka dinga musu. Akwai abinci kamar irin carbohydrate, so su yara lokacin girma ne wannan lokacin, kamar wannan shekarun suna taimakawa wajen girman da za su yi ko kuma lokacin girma ne, so suna buƙatar abinci sosai. So sai kuma carbohydrate, shi kuma carbohydrate yana taimakawa wajen kuzari da kuma samun ƙarfi a jikin yara, su wanda suna buƙatar shi musamman a wannan lokacin wanda lokaci ne na girma da kuma buƙatar carbohydrate. Bacin wannan akwai irin su fat and oil wanda ana buƙatar shi shima wajen gina jiki kuma wajen samun ƙarfi da kuzari shima. Sannan akwai vegetables wanda suna da matuƙar amfani musamman wajen samun wasu sinadarai wanda suke masu matuƙar muhimmanci. Minerals and oil kuma, minerals, I mean, so minerals su ma suna taka rawar gani musamman wajen kare yawancin wasu cututtuka da kuma ƙara lafiya da kuma taimakawa wajen samun wasu sinadarai masu gina jiki da kuma ƙasusuwa da dai sauransu. Wayannan dai su ne kaɗan daga cikin shawara ko kuma in ce abin da ya kamata iyaye su kula da shi wajen lafiyar abinci ko kuma abinciccikan da ya kamata iyaye su yi amfani da shi wajen lafiyar yaransu da kuma taimaka musu wajen ci gaba a rayuwa da kuma misali a makaranta da dai sauran. Saboda in dai akwai abinci mai kyau da gina jiki, insha Allahu yara suna samun kuzari, kuma ƙwaƙwalwa yana taimakawa ƙwaƙwalwa wajen development na ƙwaƙwalwa da kuma gina jiki gaba ɗaya. So a taƙaice dai wannan su ne shawarwari da zan iya badawa ga iyaye mata kuma da iyaye gaba ɗaya ma wajen abincin da ya kamata yaran su ci daga shekara 5 zuwa ƙasa.